بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa masu sauraronmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na karatun alƙawa'idul fiqhiyya wanda muke gabatar da shi ƙarƙashin jagorancin wannan zawiya mai albarka, zawiyar Maulana Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu da take Zaria. A karatunmu da ya gabata na ilimin alƙawa'idul fiqhiyya mun faro tarihi ne na yadda wannan ilimi ya gangaro ya zo zuwa gare mu, inda muka ga cewan wannan ilimi yana da marahil ne guda uku. Akwai marhala ta farko, marhalatun nash'a, wato tsaurun nash'a wat takwin, wato lokacin da aka ƙirƙirar shi wannan ilimin, ko a ce lokacin farko-farkon shi kafin a iya gane alamominsa da sifofinsa. A wannan lokacin mun ga cewan hadisai ne da wasu ayoyi da wasu maganganu na sahabbai da tabi'ai su ne suka kawwana wasu alƙawa'idul fiqhiyya wanda aka fara aiki da su. Amma bayan nan marhala ta biyu, wacce ita ce karatunmu na yau, za mu ga cewan wato wannan shine marhala ta biyu, ita ce marhalatu tadwin ko marhalatu tatwir wa tadwin, lokacin da ilimin nan ya samu ci gaba aka fara dawwana shi a cikin littattafai. Domin kamar yadda muka gabatar a wancan zamanin baya din, wato tsauri na farko, wato marhala ta farko, ba a fara rubuta wannan ƙawa'id din a cikin littafi na musamman ba, ana sa su ne suna shigowa ne a littattafai na fiqhu wajen kafa hujja ko wajen taƙaice bayani na abin da ke cikin wannan babi. Amma a wannan marhala ta biyu shine marhalar da aka fara ware littafi na musamman ana magana a kansu. Abu na farko da za mu iya sani akan wannan abin, inda aka sami waɗansu da suka fara ihtimam da wannan abin, to wani babban malami ne na Hanafiya. Dama malaman Hanafiya gaskiya a bayyane yake cewa sun fi kowa muhimmanta alƙawa'idul fiqhiyya, kuma hakan ya faru ne saboda tsananin shagaltuwansu da alfuru'ul fiqhiyya, wato fiqhu dai da muka sani kawai furu'a, saboda tsananin shagaltuwansu da su. Domin in mun sani a karatun usul fiqh suna ce mana akwai tariqatul mutakallimin da tariqatul fuqaha. Fuqaha ɗin nan su ne malaman Hanafiya, kuma su manhajinsu a wajen ilimin usul ma suna samar da ka'ida ne istinbatan daga fatawan da malaman su suka yi, wanda duka yana nuna tsananin damuwansu ne da alfuru'ul fiqhiyya. A taƙaice malaman Hanafiya dai suna daga cikin wanda suka fara muhimmanta wannan alqawaidul fiqhiyya din. Akwai al-Imam Abu Tahir Dabbas, babban malami na Malikiya. Wannan babban malami ana cewa shine farkon wanda ya shahara da cewan ya tattara mazhaban Hanafiya gaba ɗaya cikin wasu ƙa'idoji guda 17. Abu Tahir Dabbas babban malami ne na wannan na fiqh da usul fiqh. To ya taƙaice dukkan masail ɗin Ahnaf a cikin wannan ƙa'idoji guda 17. Da ya shahara da wannan abin, amma bai yaɗawa a cikin jama'a. Kullum da daddare yakan zauna ne a masallaci ya yi ta bitan waɗannan ƙa'idoji ɗin guda 17 bayan kowa ya fita masallaci. Amma sai dai shi makaho ne, makaho ne baya gani. So duk dare idan kowa ya aka gama sallan isha'i, kowa ya tafi gida, sai shi ya kulla masallaci, sai ya zauna ya ta maimaita wannan ka'idan, yana ardun su akan sauran furu'ul fiqhiyya, ya gani shin akwai wani wanda bai shiga cikin wannan ka'idan ba, ko akwai wani, ko akwai wani, haka dai har ya natsu akan 17 ɗin nan. To akwai Abu Sa'ad Al-Harawi, wani babban malami shi ma na Hanafiya ɗin, da ya ji labarin wannan abin da afwan a Bashafi'i, babban malami na Shafi'awa, da ya ji labarin wannan abin sai ya zo ya yi dabara, ya zo ya zauna a cikin masallacin nan har bayan da kowa ya tafi, shi ya ƙi tafiya, sai ya lulluɓe kanshi da tabarma saboda kar al'imam Abu Tahir Dabbas ya san ma yana wajen. Abu Tahir Dabbas Bayan kowa ya tafi, bai san Abu Sa'ad al-Harawi yana ciki ba, sai ya fara maimaita wa'innan ƙawa'id ɗin. Ya karanta ƙa'idoji biyar kenan, sai tari ya zo ma shi Abu Sa'ad al-Harawi ko Abu Sa'id al-Harawi, duka ana cewa, wato riwaya ce. Sai tari ya zo mashi, yana yin tarin nan sai Abu Sa'ad, sai Abu Tahir Dabbas ya gane cewa akwai mutum a ciki, ya bubbuge shi, ya kore shi. Abu Sa'id al-Harawi daga nan sai ya fita ya je ya dinga yada wannan ka'idoji guda biyar, wanda ana cewa wa'innan biyar ɗin su ne dai al-qawaidul kubra da ake faɗi. Akwai al'umuru bi maqasidiha, al-mashaqqatu tajlibu at-taysir, ad-dararu yuzal, al'adatu muhakkama, da sauransu, da al-yaqinu la yazulu bi shakk. To kaga a nan da wannan wasu malamai suka ji wannan, wasu malamai na Hanafiya, na Maliki, na Shafi'awa suka ji wannan, sai suka yi ƙoƙarin tattare alƙawa'idul fiqhiyya gaba ɗaya zuwa ga ƙa'ida biyu, kamar Al-Izz ibn Abdussalam. Al-Imam Al-Izz ibn Abdussalam da ya ji labarin wannan, wani yayi wannan ƙoƙarin, sai ce to shi zai mayar da alƙawa'idul fiqhiyya ɗaya, zai mayar da fiqhun gaba ɗaya zuwa ga ƙa'idoji guda biyu, cewa a shari'atu jalbu maslahatin wa daf'u mafsada, wato shari'a gaba ɗayanta nemo alkhairi ne ko kuma kawar da sharri. Yace shari'a da ta ƙare akan wannan. Wani ma ya ce kai, ni zan iya mai da shi guda ɗaya. Ya ce ai in muka ce a shari'atu jalbun li maslaha shikenan, wato shari'a abu ne mai jawo alkhairi, ya wadatar, domin shi ma kawar da sharri ai sashin kawo alkhairi ne. A haka dai suka yi ta rige-rige, suka yi ta abin nan. To a taƙaice Abu Tahir Dabbas dai yana daga cikin farkon wanda suka fara muhimmanta wannan fanni, kuma shi ba ya rubuta ba ne a cikin littafi, amma waɗanda suka rubutu bayansa sun amfana da wa'innan ƙa'idojin da suka shahara a wajen shi guda 17 ɗin nan, ko kuma guda biyar ɗin da suka fita ta hanyar Abu Sa'id al-Harawi. To bayan shi akwai waɗanda suka zo suka rubuta littattafai. Misali akwai al-Imam Muhammad ibn Harith al-Khushani, wannan babban malami ne na Malikiya shi kuma, wanda ya rasu shekara ta 361. Shi ma ya rubuta littafi Usulul Futiya, wanda a ciki akwai ƙawa'id da yawa, ya kawo ƙawa'id ne da al-kulliyatul fiqhiyya. Sannan a ƙarni na biyar an sami Abu Zaid ne Dabusi. Abu Zaid ne Dabusi shi ma ɗaya daga cikin malaman Hanafiya ne, wanda daga cikin wanda suka assasa Madrasatul Ahnaf na usulul fiqh. To ya rubuta littafinsa shi ma a kan alqawaidul fiqhiyya, wato mai suna Tasisun Nazar. Sannan akwai wasu da suka dinga zuwa bayan nan, irin su al'allama Muhammad ibn Ibrahim al-Jajarmi as-Sahlaki, wanda shi ma ya rubuta littafi Al-Qawaid fi Furu'il Fiqh Shafi'iyya, Furu' Fiqh Shafi'iyya. Sannan Al-Izz ibn Abdussalam ya rubuta wannan littafin nasa shahararre mai matuƙar muhimmanci, Qawaid al-Ahkam fi Masalih al-Anam. Sannan al'allama Abdullah ibn Rashid shi ma ya rubuta littafi. Haka dai wato za mu ga yanda malamai suka yi ta rubuce-rubucen littafi. Akwai waɗanda suka rubuta da unwanin alƙawa'id, akwai wanda suka rubuta da anawin daban-daban, har anawin na irin al-ashbah wan nazair, kamar na Ibn al-Wakil, kamar na Ibn Nujaym ash-Shafi'i, shi ma Ibn al-Wakil din ash-Shafi'i, kamar na al-Imam as-Suyuti shi ma ash-Shafi'i, kamar na al-Imam Tajuddin as-Subki, dukansu Shafi'awa. Wa'annan duka malaman, ga masu Isnawi shi ma ba Shafi'i. Dukansu waɗannan malaman sun rubuta littattafai da suna al-ashbahu wan nazair, amma duka suna magana akan dai still al-qawaid al-fiqhiyya ne. Kamar yadda muka dai gani a baya cewa al-ashbah wan nazair suna da matuƙar alaka tsakanin su da al-qawaid al-fiqhiyya. Bayan su akwai wasu daga cikin malamai mabambanta da suka yi rubuce-rubuce. Akwai irin su al-Badruddin Zarkashi, wanda shi ma ya rubuta al-Manthur fil Qawaid. Akwai Ibn Rajab al-Hanbali, wanda shi ma ya rubuta littafi Al-Qawaid fil Fiqh, da Uthman ibn Abd Ali ibn Uthman al-Ghazzi da sauransu. Sannan idan muka sake gangarowa zuwa ƙarni na tara, za mu ga waɗanda suka rubuta littattafai su ma a cikin malaman nan na Hanafiya da Malikiya da Shafi'iyya da Hanabila ɗin, kaman Asnal Maqasid fi Tahrir al-Qawaid, wanda Muhammad ibn Muhammad az-Zubairi ya rubuta. Akwai Al-Qawaid al-Manzuma libn al-Ha'im al-Maqdisi, wanda shi kuma yayi ƙoƙarin tattara abin da ke cikin Al-Majmu' al-Mudhhab ne fi Qawaid al-Madhhab lil Ala'i, al-Hafiz al-Ala'i. Al-Hafiz al-Ala'i daga cikin malaman Shafi'iyya ne. Shine farkon wanda ya ba da kissan da na fara da ita na Wannan Abu Tahir al-Dabbaz tsakaninsa da Abu Sa'id al-Harawi. Al-Hafiz al-Ala'i shi ya fara kawo wannan kissa. Kitabul Qawaid na Taqiyuddin al-Hisni shi ma cikin wannan babin ne, hakanan da sauransu. Akwai Ibn Abdul Hadi, wannan ɗaya daga cikin ɗaliban Ibn Taymiyyah ɗin nan. Wannan a haka ilimin nan ya fara, ya dinga gangarowa, ya dinga gangarowa har ya zo zamaninmu, aka yi ta rubuce-rubuce a cikinsa. Daga cikin misalai da nake so mu ɗauka a cikin wannan marhala ta wannan ilimi shine akwai ƙawa'id da suka zo a cikin wasu littattafai mabambanta. Daga ciki akwai inda yake cewa, ya ce hamlul kalami ala ziyadati fa'idatin aula min hamlihi ala takrari li ghairi fa'ida. Hamlul kalami ala ziyadati fa'idatin aula min hamlihi ala takrari li ghairi fa'ida. Wannan ka'idar duk da ta yi kama da ka'ida usuliyya, in fact tana daga cikin ƙawa'id usuliyya ɗin ma, amma kuma tana da hanya da ake amfani da ita a cikin alƙawa'idul fiqhiyya. Yana cewa wato ka ɗauki zance da ya zo, wato zance ne guda ɗaya ya zo sau biyu, to ka ɗauki akan na biyun nan ƙarin fa'ida ne ya fi akan cewa ka ce wai takrar ne. Wato shine wanda idan a cikin usul fiqi ne, idan ana karatun az-zahir, to akwai mutajalliyatu zahir ɗin guda takwas. A ciki akwai at-ta'sis fi muqabalati at-takrar. Wato ka ɗauka sanda aka ce maka ƙum ƙum, to anan ka ɗauka ana ce maka ko an ce maka hati kitaban, hati kitaban, an maimaita maka sau biyu, to ka ɗauka na biyun nan sabon umarni ne na ka kawo wani littafin bayan ka kawo na farko, ya fi akan ka ɗauki cewan wai wannan magana ta biyu ɗin ƙarfafa na farko ne. To shine shi ma'anin yake ce mana wannan, ya ce ka ɗauki magana sabo akan ƙarin fa'ida ya fi ka ɗauke shi akan takrar ne, akan maimaitawa ne. Daga cikin maganansa, daga cikin maganganun alƙawa'idul fiqhiyya da malamai ya gabata suna faɗin su, suna cewa az-zari'atu qad la tura'a ma al-'udhri az-zahir. Az-zari'a qad la tura'a ma al-'udhri az-zahir. Yace zari'a, mun san zari'a shine abin da ke isar da kai zuwa ga wani abu, amma ko da yaushe idan malaman fiqh suka ce az-zari'a suna nufin abin da zai isar da kai zuwa ga haram ne. Yace to kuma mun sani malaman malikiya, musamman malaman malikiya sun kaddamar suna aiki da saddu zari'a, wato abu ne wanda Allah subhanahu wataala bai haramta ba, babu alqur'ani babu a hadisi, amma wato wannan abin Allah subhanahu wataala bai magana a kansa ba, ko na hadisi ko na qur'ani ko na wani hanya, amma kuma wannan abin yin shi zai iya kai ka zuwa ga ka yi wani abin da yake haramun ne. To anan sai a ce wannan abin nan shi ma ya haramta, duk da a asali baya da wani hukunci na musamman, to sai a haramta shi saboda inda yake isar da kai zuwa gare shi. Shine sai ya ce to wannan zari'a ɗin nan ba dole a kula da ita ba idan ya zama akwai uzurin da zai sa dole sai an yi wannan abin. Daga cikin wannan yana cewa annadiru mulhaqun bil adam. Annadir shine abin da bai faruwa sai kaɗan sosai sosai, bai cika faruwa ba, irin kaman zai iya abu nadir jiddan jiddan. Ya ce to wannan muna haɗa shi da adam, muna haɗa shi da kaman babu ne. Wato idan ka zo ba sai ka yi exception ka ce ka kawo togaciya kan cewa sai dai a hala kaza ba, saboda kaman al'adam ne tunda bai cika faruwa ba. Al-isharatu taqumu maqam al-ibara, wannan kuma al-ishara taqumu maqam al-ibara, nuni yana tsayawa matsayin lafazi. Wato abin da wannan yake nufi shi kuma, idan da za a ka zo kasuwanci tsakaninka da wani sai ya baka kuɗi ya ce ina son sayan wannan akan naira kaza, misali in ce ina son ka sayar min da wannan abin akan naira 10,000, sai ya amsa ba tare da ya yi magana ba, ya amsa kuɗin nan ya miƙa masa. To wannan ai ta hanyar ishara ne aka yi wannan abin ba tare da magana ba, duk da kuma akd ne wanda ya kamata a ce akwai lafazi. To amma wannan ɗan abin da ya faru yana ishara zuwa ga cewan lafazin ma abin da yake tattare da shi kenan. Haka wannan kawai misali ne na kawo na wasu daga cikin alƙawa'idul fiqhiyya da suka zo a wannan marhala. Marhala ta gaba ita ce marhalar da ilimin nan ya kai ƙarshen girmansa da tabbatansa da ƙarin tsara shi. Wannan kuma ya faru ne a ƙarshe-ƙarshen nan a ƙarni bayan shekara 1000 ma, sanda aka rubuta wannan littafin, wato sanda a Sultan al-Ghazi Abdulaziz Khan ya sa aka rubuta Mujallatul Ahkam al-Adliya. A wannan littafi Sun malamai aka tara na musamman da yawa, suka zauna suka yi aiki akan samar da wasu tsari na yadda ɗan adam zai rayu, wato ahkam fiqhiyya dai, wanda za su iya zama kamar masdar na ƙarshe a cikin wannan babi. To malaman nan a cikin aikin nan nasu sun tattara wasu alƙawa'id alfiqhiyya guda 100, sun tattara su, sun tsara su da kyau, sun jera su a yanda ya kamata, sannan sun yi sharhi akan waɗannan alƙawa'id ɗin, wanda wannan abin da suka yi shine hidima na ƙarshe wanda ya fi bayyana, ya fi amfani ga wannan ilimi na alƙawa'id alfiqhiyya. Wannan a taƙaice shine bayani takaitacce akan ilimin alƙawa'id alfiqhiyya, ko in ce tarihin wannan ilimi na alƙawa'id alfiqhiyya. Karatu na gaba insha Allah za mu yi magana ne akan littattafai na kowane mazhaba a cikin alƙawa'id alfiqhiyya. Za mu fara da malaman Hanafiya, saboda al'imam Abu Hanifa ya riga sauran a'imma ɗin zuwa. Saboda haka za mu fara da malaman mazhaban shi da maraji ɗinsu a cikin wannan fanni, sannan mu je Malikiya, sannan mu je Shafi'iyya, sannan mu je Hanabila. Wannan shine karatunmu na yau a taƙaice, da fatan Allah ya ba mu ikon fahimta da ganewa, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da muke saurara. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-aliy al-azim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.